Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar Annabi alaihi salatu wassalam, barkanmu da warhaka, ine wa kowa fatan alkhairi. A mune wa Allah subhanahu wata'ala godiya da ya riskar da mu wannan lokaci domin fitowa mu amfanar da al'ummar Annabi alaihi salatu wassalam. Kai tsaye kamar yadda kuke gani, wannan raddi ne zuwa ga Idi Azaburikar ya Dr. Jaki na Dutsen Tanshi, Malam Gabotari. A wato akan wata ƙarya da ya yi wa Maulan mu Shehu Abubakar Atiku Sanka radiyallahu ta'ala anhu. Ƴan uwa, kafin mu bayyana wannan ƙaryar da ya yi wa Maulan mu Shehu Abubakar Atiku Sanka radiyallahu ta'ala anhu, bari mu fara sauraron bidiyon sa tukunna, sai kuma mu yi amfani da hujja wacce take addamiga, mu dandake shi, mu markaɗe shi, mu tabbatar masa da shi tataccen kungurmin katin tukururun bakin wato makareci ne. A mu saurari bidiyon sa tukunna, ƴan uwa masoya.
Kafin mu rufe, akwai a Sheikh Abubakar Atiku na Kano, an gane, wadda baɗarike ne, sufi ne, wadda ya yi ta'arifi na alistigasa. Shi ne yake so ku bari ku ji ta'arifin da ya yi alistigasa. Kamar wannan mai da raddi ne masufaye mayan ɗariƙo da suke zuwa suke dangana abin da na faɗa da menene, ko da sul adabi ko da menene da zagi.
To ƴan uwa kuna ji, yace maulan mu Shehu Abubakar Atiku Sanka radiyallahu ta'ala anhu yayi ta'arifin al-istighatha. Saboda haka wannan raddi ne zuwa ga sufaye ƴan uwan Maulana Shehu Abubakar Atiku Sanka radiyallahu ta'ala anhu. To wallahi azimi Dr. Jaki Idi Azaburi Kariya, ƙarya kake. Maulan mu Shehu Abubakar Atiku ba shi ya kawo wannan ta'arifin na istighatha da ka karanto ba, ƙarya kake. Kuma za mu tabbatar da wato kai ɗin munafiki ne, ka san ba shi ya kawo ba, kuma ka tsallake maganar da za ta tabbatar da ƙaryarka. Bari mu gama saurara sa tukunna mu markaɗe shi.
Na'am, yace walistigasatu, neman agaji ko neman gudumawa. Yace hiya du'a'ul lahi, du'a'ul lahi shine roƙon Allah bilhahi da dagewa, liyan kiza waliyugitha adda'iya, shine wadda ya shiga halin kaka na kai yake neman Allah ya tsamar da shi. Shi mai roƙon Allah din a cikin abubuwa na damuwa, wal khutub da masifu, wal ahdas da abubuwa na fitintunu da suka faru gare shi, wal azmat da sauran matsaloli da suke faruwa a zamani, wa yunqidhahu minha, don Allah ya tsamo shi daga ciki. To shin idan neman agaji da gudumawa shine roƙon Allah ya tsamar da kai, ya fitar da kai daga musiba, daga sharri, daga duk wani abin da ya faru, shin ya halatta a yi wa manzon Allah? In ce bai halatta ba. Wannan fa daga cikin gidansu ne aka samu yake wannan tarihinsa, daga cikin gidansu ne yake cewa wa Allah yake roƙo ba wani ba. To idan Allah yake roƙo ba wani ba, me yasa su madatai, su makari suka ki jin tsoron Allah, suka juya magana na gashi a cikin gidansu Abubakar Atiku na Kano shi yayi wannan, yayi tarihi alistigasa, kuma akan ta ne magana. So da haka nan idan masu shiryuwa ne to su shiryu da magana dan uwansu ba dari ke sufi. In ba musu shiryuwa bane, Allah ya mayar musu da sharrin su akan su. Kamar yadda
To alhamdulillah, ina san yan uwa sun saurari bayanin wannan gabotari a da yayi a cikin littafin Maulana Shehu Abubakar Atiku, duk da cewa bai faɗi sunan littafin ma da ya karanto wannan maganar ba da shafi, don gudun kada a je a duba maganar a tabbatar da abin da ya faɗa ƙarya yake, maƙaryaci ne, munafiki ne. Wannan shine littafin da ya karanto maganar a ciki, Hadiyatul Ahbab wal Khullan fi Madahi Sayyidil Akwan wa Ibnihi al-Qutb Tijani. Wato littafi ne, diwani ne da aka tara kasidojin Maulana Shehu Abubakar Atiku Sanka radiyallahu ta'ala anhu na yaban shugaba alayhi salatu wasalam da kuma ɗansa jikansa shine Maulana Shehu Ahmadu Tijani radiyallahu ta'ala anhu. Wannan littafin da kuke gani, Maulana Shehu Abubakar Atiku ba shi ya rubuta ba. Akwai Shehu Balarabu Gusau, almajirin Maulana Shehu Abubakar Atiku Sanka ne radiyallahu ta'ala anhu. Shi Maulana Shehu Abubakar Atiku ya bawa wato ya rubuta wannan littafin. Akwai ɗan uwansa Shehu Balarabe Jega, shi aka bawa ya tara bayan ɗan uwansa Shehu Balarabe Gusau ya zana. To.
To daga nan kuma shi akwai Muhammadul Amin, wanda za ku ga sunansa a jikin wannan, Muhammadul Amin Umar. Shi Muhammadul Amin Umar ya yi aiki ne akan littafin, ina ga masters ɗinsa da ya yi a BUK. Ya yi aiki akan littafin, da ya gama kuma ya yi talifin littafin, sai Alhaji Uba Ringim ya ɗauki nauyi aka buga littafin aka raba wa 'yan uwa. To abin da zai ba ku mamaki 'yan uwa, a ita wannan magana da Dr. Jaki ya karanto, ya karanto ta ne a babin wato bawa kansa kariya a ƙarƙashin maganar da ita muna na ladabi a haƙƙin shugaba alaihi salatu wasalam. To abin da zai ba ku mamaki a nan, abin da kuma ya ɗauran kai, yanzu a misali a matsayinka na wanda kake iddi'a'in kai ahlus sunna ne, to hadisan annabi alaihi salatu wasalam sun ƙare, ba za ka iya karanto hadisan annabi alaihi salatu wasalam ka gamsar da al'ummar annabi alaihi salatu wasalam abin da ka faɗa gaskiya ba ne, sai ka karanto maganar sufi wanda kake ɗaukarsa a matsayin mushiriki. Ayoyin alƙur'ani mai girma sun ƙare, ba za ka iya karanto su ka gamsar da al'ummar manzo Allah sallam abin da ka faɗa gaskiya ba ne, sai ka karanto maganar sufi wanda kake kaddara shi a matsayin mushriki. Wannan ruwa ne ya kare wa ɗan kada. Da haka abin da ka faɗa ƙarya kake yi, ba haka ba ne, ba Shehu Atiku a Sankane radiyallahu ta'ala anhu ya faɗa ba. Wannan maganar da ka karanto ta'arifin istigasa magana ce ta Muhammadul Amin wacce ya kawo dan ya fitar da wata natija a ƙarƙashin wata ƙasida ta Maulana Shehu Abubakar Atiku Sanka radiyallahu ta'ala anhu. Wannan diwani da kuke gani 'yan uwa, akwai baituka na yaban shugaba alayhi salatu wassalam da Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu da sauran ƙasa'id da Maulana Shehu Abubakar Atiku ya san kai 2860, ƙasidojin gaba ɗaya 47 ne a ciki. To a wannan shafi na 2260 shi wannan bawan Allah Muhammadul Amin Umar yana cewa wal istighatha hiya du'a'ul lahi bi ilhahin liyunkiza wa liyugitha da'i fil kurubi wal khudubi wal ahdathi wal azmati wa yunkizahu minha. To a nan bayan ya gama ta'arifin wato a istighatha, ya ce shine wato dagewa a cikin wato neman ɗauki, neman taimakon Ubangiji subhanahu wata'ala domin riskar muradi ko kuma fita daga wata damuwa ko musibu ko waɗansu wato damuwoyi da suke damun mutum. To a nan ‘yan uwa, inda za ku tabbatar da ba Maulana Shehu Abubakar Atiku ne yayi wannan maganar ba, sai mai wannan ta'arifin na istigasa Muhammadul Amin Umar sai ya ce walaqad sharaka Sheikh Abubakar Atiku as-Sufiyya fi zalika haythu qala, ya ce ai Shehu Abubakar Atiku Sanka radiyallahu ta'ala anhu sufi ya kawo wata magana wacce ta yi kama da irin wannan ta'arifin nawa da na kawo, haithu qala, a inda ya faɗa ya ce me Maulana Shehu Abubakar Atiku ya faɗa wanda yi kama da wato ta'arifin istighatha da Muhammadul Amin Umar ya kawo. Abinda Maulana Shehu Abubakar Atiku Sanka ke cewa ad'uka ya rabbi bihi wa alihi wa sahbihi wa kullu man yuwalihi, ya rabbana bi kulli al-anbiya'i ad'uka rabbi faqbalan du'a'i, ad'uka ya sami'u ya basiru fasma'ani da'i rabbi ya qadiru bi haqqil asma'i allati fil basmala, ad'uka ya rabbi ajib lil mas'ala bima hawat fatihatal kitabi wa ma laha min kathrati thawabi. To a waɗannan baitukan ma da Maulana Shehu Abubakar Atiku Sanka kawo radiyallahu ta'ala anhu, zaka tabbatar Maulana Shehu Abubakar Atiku Sanka kwata kwata baya kan doran da Daktora Himar yake ƙoƙarin ya kafa hujja da shi domin ya yaƙi sufaye ya kuma nema wa kansa mafita a ƙarƙashin su'ul adabu da yayi a janabin shugaba alaihi salatu wassalam. Domin idan ka ɗauki shi kansa wannan baiti na farko da Maulana Shehu Abubakar Atiku Sanka ya kawo, ya ce ad'uka ya rabbi, ina roƙonka ya ubangiji, bihi dan albarkar annabi alaihi salatu wassalam, wa alihi da alu baitin nubuwa, iyalan gidan annabi alaihi salatu wassalam, wa sahabi, Allah dan albarkar sabban annabi alaihi salatu wassalam, wa kullu man yuwali, da dukkanin wanda yake bin annabi alaihi salatu wassalam. Ya rabbana, ya ubangiji, ya ubangijinmu, bi kullil anbiya'i, Allah ina roƙonka dan albarkacin annabawa gaba ɗaya. To a nan sai ya ce a ad'uka rabbi, ina roƙonka ya ubangiji, faqbalan du'a'i, ubangiji ka karɓi addu'ata. To yan uwa a nan Maulana Shehu Abubakar Atiku Sanka yana cewa ya Ubangiji ina roƙonka dan albarkacin annabawa. Kai kuma Dr. Jaki da ka fito sai kake cewa baka neman riskar muradi wata buƙata a gurin Allah da albarkacin Annabi alaihi salatu wasalam. Yani baka neman taimakon majinginar gajiyayyu Annabi alaihi salatu wasalam. Sai kuma a baitukan Shehu Abubakar Atiku Sanka sai aka ji yana cewa Ubangiji dan albarkar annabawa. Kai kuma sai kace baka neman albarkar shugaban annabawa. Dan Allah a ina kuka haɗa hanya da Maulana Shehu Abubakar Atiku Sanka? Kai bata kai fa baka neman taimakon Annabi alaihi salatu wasalam. To ko a wannan istigasan, ta'arifin na istigasa da ka kawo na Muhammadul Amin Umar, babu wani guri da kuka haɗa hanya da shi barantana har ka iya nema wa kanka mafita a ƙarƙashin wannan ta'arifin nasa. Domin kai abin da kace baka neman taimakon shugaba alaihi salatu wasalam. A ina aka ce ba a neman taimakon shugaba alaihi salatu wasalam a cikin wannan tarifin na istigasa? Ai kowa ya san dama ba Allah subhanahu wataala shine wanda yake ɗauke dukkanin damoyi, kuma Allah subhanahu wataala da shi ake dogaro, shi ake neman ya ɗauke dukkanin damuwa. Amma ne Annabi alaihi salatu wasalam yana gaya mana cewa ku nemi wato ku roƙi Allah subhanahu wata'ala da alfarmata, ku roƙi Allah ya ɗauke muku damuwa da alfarmata, saboda alfarmata tana da girma a gurinsa subhanahu wata'ala. Sai ka ce kai baka neman Allah subhanahu wata'ala ya ɗauke damuwarka albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To abin da zai baka mamaki, da ka faɗi hakan sai ka tafi a iyaka fahimtar ka, sai amma sai kake so lallai dole sai ka lizimta wa duniya lallai fa sai dai su ɗauki wannan matafiyar taka su zauna a kanta. Domin muna neman taimakon Annabi alaihi salatu wassalam, kuma albarkacin Annabi alaihi salatu wassalam muke ci, kuma za mu ci gaba da ci ba kuma za mu daina ci ba har a koma ga Allah, har a koma ga Allah. Da haka Dr. Jaki Idi Azabarkar ya ƙarya kake yi. Wannan tarifin na istigasa da ka kawo ƙarya kake. A ƙarshen ta'arifin ma ya bayyana cewa ba Maulana Shehu Abubakar Atiku ne ya kawo ba, Muhammadul Amin Umar ne ya kawo, wanda ya yi aiki a cikin diwanin a masters ɗinsa da iya BUK. Yawwa, don haka ba Shehu Atiku ne ya kawo wannan ta'arifin ba. Duk da a ta'arifin ma babu inda za ka iya nema wa kanka mafita a ƙarƙashin su'ul adabu da kai a janabin Annabi alaihi salatu wasalam. Wannan shine a gurguje. Duk wanda ya bibiya ya tabbatar da Jaki Idi a zaburkar ya malam gaɓotari na Dutsen Tanshi kasurugumin katon tukururun jakin bakin kazibi ne, makaryaci ne. Wannan shine abin da yake da akwai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.